Kada fa ku manta, muna nan a littafin Sanadin Biyayya, littafin Hajiya Zainab Gali Umba, wadda Hajiya Hauwa'u ta ɗauki nauyin sani ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Yanzu za mu shiga babi na uku a cikin littafin Sanadin Biyayya. A zaune suka shigo suka same ta, idanunta sanye da gilashi na ƙarfe na ƙara gani. Tana zaune tana kallon tashar Saudi, wato Qur'an ne take sauraron ƙira'a daga bakin Sheikh Shirem. Hannunta yana riƙe da Qur'ani tana bi. Hajiya Aisha kenan, nagartacciya kamilalliyar mace, tana da kimanin shekaru 48 zuwa 50. Tana ganin shigowar nasu ta sa remote ta rage karan karatun, sannan ta amsa musu sallamar da suka yi. Idanunta ta zuba musu tana bin su da kallo. Suka samu waje suka zauna. "Hajiya, barka da rana," ta amsa. "Barkan ku dai, ya kwanan iyalan naku, kowa lafiya dai ko?" Ta zuba wa Khalid idanu tana kallon sa. "Ya aka yi kai kuma ɗan Hajiya, wa ya taɓa min kai ne? Maza faɗi damuwar ka mana, ko zan samu hanyar da zan bi domin ganin na maye maka ita." Ya yi murmushi kaɗan. "Hajiya, har yanzu baki daina ziga ni ba? Na ga na riga na gama girma fa yanzu." Ta yi dariya. "Ai ni har yanzu kana nan a matsayin yaro a wajena idan na tuno irin halin da kake shiga idan kai zuciya. Hakan ne yasa yanzu ma da ka zo ka zauna na san kana cikin damuwa ne." Yayi dariya. "Allah ƙara miki tsawon rai da lafiya." Ya juya yana kallon ya Usman ya ce masa, "Shi yasa na faɗa maka hajiyar ku tafi hajiyar mu, amma ka ce wai ba haka ba. Yanzu gashi ka gani, wacce ta ɓata maka daban, wacce ta saka farin ciki daban." "Umma, Allah ya shirya ka Khalid," cewar ya Usman. "Kai iyayensu, me ya faru ne? Domin daga ganin yadda kuka shigo akwai magana." Ya gyara zama. "Wallahi Hajiya, Hafizu ne ba shi da lafiya, yanzu haka ma yana kwance a asibiti." Ta yi saurin yin salati. "Subhanallahi, garin yaya? Tun yaushe yake kwance?" "Ni ma ban sani ba, Khalid ne ya kira ne yake faɗa mini, don shi ma Hajiya ce ta faɗa masa." "Ai na ɗauka ma ta faɗa miki tunda ita ta kai shi asibiti." Khalid ya ja tsaki. "Kai ma yaya, ka san dai kana da son jin magana ne kawai. Ai ka san babu yadda za a yi hajiyar mu ta faɗa wa hajiyanku wata magana. Ai sanyin hali sai hajiyar ku. Kaga Khalid, idan kana son mu daidaita to ka dinga sanyaya harshenka akan mahaifiyarka. Ni ce dai kake tunanin idan baka faɗa ba hakan zai zama wani abu a gare ni, to bana son haka. Ba komai ba ne, duk abin da kaga tana yi tana da hujjan yin haka. Ni dai kullum umarnin da nake baku, ku zauna da ita lafiya, mahaifiyarku ce, duk abin da ta yi ku zamo masu sanyin hali da biyayya a gare ta, kuma ita duk abin da take tunaninta daidai ne. To ni dai fata na Allah ya sa ta gane gaskiya. Yanzu me yake damun Hafizu din?" Suka yi shiru kaɗan sannan suka bata amsa. "Yana cikin wani hali ne saboda halin da yake ciki a halin yanzu, zuciyarsa ta kumbura. Allah da ya bashi lafiya. To yanzu a wani asibiti yake ciki?" "Yana can asibiti, Hajiya ma tana wurin shi." "A'a, bata sani ba maganan gaskiya, ni kaɗai likita ya faɗawa." Ya gyara zama. "Ina ganin ba sai kun faɗa mata abin da ke damun shi ba, yanzu za mu dage da masa addu'a kawai, Allah ya rangwanta masa." Ta yi shiru kaɗan sannan ta ce musu, "To bara na shirya sai ku kai ni asibitin." Ta tashi ta shiga domin ta shirya. Zinatu kuwa tun lokacin da aka fita kwanciyar ta ma bata tashi ba sai wajen ƙarfe 9:30 na safe. Hakan ma yunwa ce ta tashe ta daga baccin nan. Tana tashi kai tsaye ta shiga banɗaki ta yi alwala ta fito, babu kunya, babu kunyar Allah ko kuma wani abu bare wai gabatar da sallan asuba. Tana da ɗaukowa ta sa riga a jikinta, yadda take jin yunwan nan ba za ta iya tsayawa yin wata kwalliya ba. Kai tsaye ta shiga kicin, babu wani abin da za ta samu ta ci cikin gaggawa tunda bata girka ba. Haka kuma ba a ajiye musu komai ba, ba a ajiye mai girki ba. Ta ja tsaki kawai ta fito. "Wallahi ba bara mutumin nan ya dawo, ya zama dole ya samo mana yar aiki. Wace ce ni da zan dinga shiga kicin ina dafa abinci? Kamar ni Zinatu, yar hajiya, jikan hajiya, a ce sai na shiga kicin na dafa abinci? Wallahi da sake." Ta soma ƙoƙarin buɗe fridge, ta ɗauko lemu da kek da lemun roba ta sha, ta ɗora da abin da take sa ran za ta iya ci. Ta zauna tana jiran ya Kamalu. Kamar an jefo su suka shigo falon suna faman kwala mata kira. Ta tashi cikin sauri tana ganin su masu kiran nan, ta ji fuskanta ta washe. Cikin sauri ta ƙariso suka rungumi juna. Kai tsaye suka ta ja su suka koma ɗaki, ba su tsaya ko ina ba sai akan gado. Gadonta suka zube suna kallon juna. "Gaskiya zai kina sha'aninki, wani irin sirri ne kika samu wajen man ɗin nan haka? Domin na ga gashi nan kuma irin nasu na daban ne cikin maza ma. Duk macen da ta yi sa'ar samun mallakar miji irin shi sai ta yi babban sa'a." Wata daga cikinsu ne wacce take faman shan maganin tari tun lokacin da ta shigo ta ja tsaki. "Allah wadaran dai naka ya lalace, wallahi zikin bani mamaki, wai a ce akan wani ɗa namiji kin kulle kanki a cikin gida na tsawon kwanaki 12." Zinatu ta tashi ta ja tsaki, ta matsa kusa da ita ta kamo hannunta.
Mai maganar ta ce, "Haba, haba Mina, da Allah kada ki yi tunanin wani abu wadda har zai bata miki rai. Ni fa kin ganni nan babu abin da ya shiga tsakanina da shi, saboda ba ma baya ma ra'ayina, ni ma kuma kin san irin su ba su cika dan damuwa da su, ne ma ban yi ba, ba su cika ɗaɗa ni da ƙasa ba." Ta kai mata kiss akan kumatunta ta ce mata, "Da Allah kada ki ji komai, har yanzu a guna zai ta." Mina ce ta ɓata rai, "Haba zai, kada ki rena mini hankali mana. Ke ce za ki zauna na tsawon kwanaki nawa da tsawon wannan lokaci babu abin da ya shiga tsakaninku da shi? Ai ko shi bai kama bai kai hannunsa jikinki ba, sai kin kai naki jikin shi, dan ke za kanki zaki fara. Na miki farin sani." Zinatu ta yi dariya na wasu 'yan yanayi, ta yi wani yanayi lokuta kuwa kamar ba za ta yi magana ba, sannan ta juyo tana kallon sauran ragowar 'yan uwanta mata guda biyu da suke zaune, wadda har sun soma fita daga hayyacinsu, ta ce musu, "Kai, ku tashi ku fita daga ɗakin nan. Malamai, yau ina son wanke kaina daga wajen matata Ruma da take zaune tana min wani magana. Kamar yaya mu fita mu baku waje? Duk girman gadon nan bai ishe ku ba? Me muka tsare muku da za ku ce mu fita? Me muka tsare miki? Ko kuma kina so ki nuna mana ke yanzu kin yi aure ne, kin ke ki nuna mana wani abu? To ni dai kin san tsarin mu, idan mu 10 ne, raba kanmu gida biyar muke, kowa zai ɗauki nasa, don dama kowace ta san hannunta. To haka yanzu za mu yi rayuwar mu, babu mai kula harkan wani, bare kuma yanzu da muka zama mu huɗu. Don haka idan za ki iya wanke laifin ki, idan ba za ki iya ba, ta san wajen da dare ya mata." Ta yi shiru kaɗan, ta juya ga Mina ta ce mata, "Ke ma kina ganin haka? Shikenan, ke ma maganin ki kenan. Kina can kin saka tunaninta a cikin rai, kin kasa yin komai. Ashe ita ta ma manta da ke, ta samu miji, wai ita daɗi miji." Ta jijjiga kai ta ce mata, "Gado ne nan aiko, tunda ba za ku sauka ba shikenan, amma fa idan aiki yayi yawa har kuka kai gana kai ga tura mace ta faɗi ƙasa, shikenan, babu ruwana." Zinatu ta kai hannu jikin Mina cikin nuna ƙwarewa da harkar lesbian, ta soma raba Mina da kayan da ke jikinta. Haka ita ma ta ci gaba da nuna mata nata shaidancin, ta soma mayar mata da martani. Kafin wani lokaci kuwa idanunsu sun gama rufewa, babu mai ganin komai sai shaidancin su kawai suke da zubawa. Wa iyazu billahi. Ubangiji Allah ka shirya mu, ka kare mana zuri'ar mu. Lallai kam sai da suka ɗauki kusan awa ɗaya har da rabi zuwa wajen 2, sannan daga bisani kuma Roma ta soma janye jikinta daga jikin na Fido. Tana shirin tashi, amma idanun Fido kuwa sun gama rufewa, sai tana ta kai mata raruma ne. Ta ce mata cikin tsiwa, "Malama, ni fa kin ga ki ƙyale ni, ni na gaji. Wai ke me yasa ba kya gajiya ne? Ni fa na gaji, yanzu haka ma yunwa nake ji." Idanunta ne suka gama rufewa, ta ce mata, "Yi haƙuri my sweet baby na, amma idan kika ci abinci zaki dawo ko? Domin ni har yanzu ban kai ga limit na ba, domin so nake kawai in kai gejin da nake kaiwa." Ta zuba mata shanyayyun idanunta nan tana kallon ta. Su kuma su Zinatu ba su san wajen ma da kansa yake ba, saboda baka jin komai sai shi sheka. Ruma ta juya ta zuba musu idanu cikin wani irin yanayi, a ranta ta ce, "Waɗannan kam lallai sun yi missing ɗin juna, don haka ba zan katse musu jin daɗin su ba har sai sun gama gamsar da junansu." Ta kaɗa kai ta fita abinta, kai tsaye kicin ta shiga, ta duba ta ga akwai komai abin da take buƙata. Nan da nan ta ɗora musu jalof na spaghetti wacce ta ji kayan lambu da nama da kifi. Bayan ta kammala haɗa musu komai ne ta kammala, ta dawo ta ɗauki kofuna ta juya musu lemu ta jawo. Tana shiga ta ga Fido ita ɗaya akan gado tana faman nukurkususu. Tana ganin haka ta yi saurin zuwa kayanta, ta zuba kayan da a wajen da take ganin ya dace, sannan ta ce mata, "Kai, agaza mini, kin san ba zan iya yin komai ba idan baki agaza mini ba." Ta yatsa na fuska, "Kin ga Fido, in dai abin da na yi miki bai ishe ki ba, to fa ban san kuma abin da zan miki ba, saboda gaskiya ni na gaji. Hakan ne ya sa fa kowa yake tsoron harka da ke, dan ke baki kaiwa limit ɗinki da wuri, baki ki sai a kwana ma ana yi ki kwana akan mutum baki kai limit ba. Ki haɗa kawai, ki haɗa syrup ki sha, wataƙila idan kika yi hakan zai sa ki samu nutsuwa. Ni kan gaskiya na gaji, na yi iya abin da zan iya yi." Bata kammala magana ba ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Tana juyawa kallon wanda ya buɗe, Zinatu da Mina suka fito, hannunsu yana rungume da juna, ga alama wanka suka fito. Mina ce take goge wa Zinatu ruwan da ke jikinta da wani tawul mai laushi. Ta zauna ita da gaban madubi tana shafa mata mai. Bayan ta kammala ta sa mata pant da brazier. Daga nan suka zauna suka ci abinci, suka yi suka ɗora da syrup ɗinsu. Wannan ita ce rayuwar da Zinatu take yi, don haka Ne yasa Hafiz yake cewa da.